Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau a daidai wannan lokaci ni Kabiru Ishaq ya Sayyadi zan gabatar da wani ɗan taƙaitaccen bayani akan amfanin da aduwa take da shi ga lafiyar ɗan adam. Aduwa, mafi yawa duk wanda yake a ƙasar Hausa ya san aduwa. Idan ma baka santa a zahiri ba, ka san sunanta. Da yawa mutane ba sa kallon aduwa a matsayin wani abu mai muhimmanci. Wasu ma suna ganin cewa ai sabida mafi yawa an fi samun aduwa a maƙabarta ko kuma dajijjika irin na sahara, don haka ba a kallonta da muhimmanci. Amma haƙiƙa aduwa tana da tsagwaron amfani mai tarin yawa da take da shi a ainihin rayuwar ɗan adam. Kaɗan daga cikin irin amfanin da aduwa take da shi. Ita dai aduwa a cikinta tana ɗauke da wato wani yanayi na maiƙo, tun daga kan iccenta, ganyenta da ‘ya'yanta. Don haka shi wannan maiƙo, wato mai da yake cikin aduwa, yana maganin cututtuka kala daban-daban, yana iya magance matsalar dafi ko kuma wato acid wanda yake a cikin cikin mutum. Idan mutum ya zamana cewa wato sinadarin acid ya yi yawa a cikin cikinsa, to yakan yawan fama da matsalar kumburin ciki, yawan gyatsa da shauransu. To insha Allahu in dai mutum yana amfani yana shan aduwa, wannan matsalar za ta kau a tare da shi. Sannan game da waɗanda suke fama da matsalar ciwon ƙafa, wato irin matsalar gout idan ta yi yawa a jikin mutum, wanda take kumburar da ƙafafu ko ta sa mutum ciwon ƙafafuwa, ko kuma ya zamana cewa baya iya wani doguwar tafiya a ƙafa. To abin da ake amfani da shi shine ‘ya'yan aduwa. In ka samo ‘ya'yan aduwa, sai a nemo bagaruwa, a auna yawansu ya zama yawa ɗaya, sai a haɗa waje ɗaya a tafasa. In suka tafasa, sai a ainihin tace ruwan, sai mai wannan matsala ya riƙa sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. Insha Allahu ta'ala za a rabu da matsala irin ta ciwon ƙafa da nauyin jiki da yawan kasala. Bayan haka kuma aduwa tana amfani mai tarin yawa a cikin cikin ɗan adam. Tana wato magance matsaloli waɗanda suke cikin jini, kamar wato rashin gudanawar jini da ƙarfi. Tana magance waɗannan matsaloli. Sannan kuma wato aduwa tana ƙarfafa garkuwar jikin ɗan adam. A koda wane lokaci ita garkuwar jikin ɗan adam, dole mutum ba zai rayu ba sai yana da ƙaƙƙarfar garkuwar jiki. Shi yasa ma za ku ji ana cewa mutum ya kamu da cuta mai karya garkuwar jiki.
Ita wannan cuta mai karya garkuwar jiki, idan ta cinye garkuwar jikin mutum, ya zamana garkuwar ka, wato ƙwayoyin halittar da suke gina jikinka ba sa aiki, to kullum sai kai ta baya, kai ta baya, kai ta baya har ka ƙare, a zare ranka ma ya zamana ka mutu. To amma ita aduwa tana taimakawa wajen ƙarfafa garkuwar jiki, ta ba ta ƙarfi ta yanda jikin mutum ma zai riƙa yawan ginuwa, yana ƙara ƙiba ma idan yana amfani da aduwa. Sannan daga cikin amfanin da aduwa take da shi ga lafiyar ɗan adam, tana daidaita bugun zuciya. Idan bugun zuciyar mutum ya yi yawa fiye da ƙima, zai kasance a koda wane lokaci cikin razani da tsoro da dai abubuwa makamantan haka. Idan kuma ya yi kaɗan, sai ya zamana numfashi ma yana masa wahala. To in mutum yana shan aduwa, yana daidaita tafiyar bugun zuciyar mutum ya zamana daidai da daidai. Sannan a ɗauko sassaƙen itacen aduwa shi kaɗai, idan mace tana fama da matsalar matsanancin irin ciwon ciki na lokacin al'ada, ko kuma wato ciwon mara wanda yake faruwa bayan haihuwa, in mace ta haihu kenan, tana fama da matsanancin ciwon ciki ko ciwon mara ko kuma na lokacin al'ada, in aka samu sassaƙen aduwa aka daka shi aka yi garinsa ana sha, ko a riƙa kwaɓawa da zuma ana sha, ko kuma a riƙa sha a madara ko nono ko madarar shanu, in Allah ya so ya yarda ana samun sauƙi daga wannan matsalar a cikin ƙanƙanin lokaci in Allah ya so ya yarda. Sannan kuma shan sassaƙen aduwa yana ƙara ƙarfin jiki, ko mace ko namiji. Idan yaro ne ya taso ana yawan jiƙa sassaƙen aduwa ana ba shi yana shan ruwan, to zai taso ba rago ba, zai taso ba kasalalle ba. Haka kuma wato ainihin saiwar aduwa ita kaɗai, ita kuma idan namiji yana jiƙawa yana shan ruwan, tana ƙara masa kuzari ta ɓangaren mu'amalarsa da iyalinsa. Sannan ganyen aduwa yana da tarin amfanunnuka masu yawa a tattare da shi, amma taƙaitacce daga cikin wato amfanin da yake da shi shine yana korar shaiɗanu daga jikin ɗan adam, kamar irin aljanu da suke iya buge mutum su kayar da shi ya faɗi bai san inda yake ba, ko farfaɗiya ko makamancin haka. Ana samo ganyen aduwa tare da wannan wato ƙayoyin a haɗa su, in aka tashi za a iya yanyanka su tun kafin su bushe. In suka bushe kuma sai a haɗa a daka a yi garinsu. Sai a samo kalwa, wato wacce ake yin daddawa da ita. Ita wannan kalwa ɗin ana son a daka ta a farfasa ta, sannan a cakuɗa da wancan busasshen icce da ganyen aduwa ɗin nan. In aka cakuɗa su waje ɗaya, sai a ba wa mutum ya zamanto yana turare da shi safe da yamma. Idan ya zamana cewa jinnu sun kama mutum, to in Allah ya yarda salin alin za su rabu da shi. Idan kuma ba su kama shi ba yana yin amfani da wannan maganin, to in Allah ya yarda Allah zai kare shi daga sharrinsu. Wannan kaɗan kenan daga cikin irin dubun dubatar amfanin da aduwa take da shi. Gaskiya kam aduwa amfaninta ya fice a ƙirga, sai dai kawai mutum ya faɗi iya abin da ya sani ko kuma iya abin da zai iya faɗa sabida lokaci. Don haka zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.